'Yan uwan Bazoum mazauna ƙasar Nijar sun gana da sabon shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato dai Abdulrahman Tchiani. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗu da danna mana ƙararrawar sanarwa. Jakadiyar Arewa TV, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Hakika manya-manyan 'yan uwan tsohon shugaban ƙasar Nijar wanda aka hamɓarar, Matandi Muhammad Isuhu Bazoum, sun karɓi baƙuncin shugaban ƙasar Nijar ɗin sabo na yanzu, ma'ana dai kuma Brigadier Abdulrahman Tchiani, wanda suka samu nasarar tattaunawa da shi tare da bayyana masa bukatunsu da suke ɗauke da su. Wannan shine abin da ya ba mutane mamaki kuma ya ja hankalin mutane, duba da yanayin yadda 'yan uwan kuma yaran a shi kansa Muhammad Isuhu Bazoum ɗin sun nuna amannarsu ga sabon shugaban ƙasan da ya hamɓarar da gwamnatin Muhammad Isuhu Bazoum ɗin, wanda kuma suka bayyana ƙudurorinsu, kuma shi ma ya alkawarin cika masu dukkanin burukansu, wanda ya tabbatar da cewa shi ƙasar Nijar yana son ci gabanta ne ba wai ci baya ba, a don haka ba zai yarda da rarrabuwar kai ba ko kuma wani ya zo mai da wani sabon abu wanda yake ganin ba zai iya ɗauka ba. A cikin ƙasar tashi ta Nijar yana da dama kuma yana da wuƙa, yana da nama akan abin da duk yake so yi zai iya yi, in dai bai sha bamban da shari'ar addinin Musulunci da kuma tilastawa 'yan ƙasa ba. Wannan shine ƙudurin shi kansa sabuwar shugaban ƙasar Nijar ɗin, Brigadier Abdulrahman Tchiani, wanda kuma ya ƙarawa a su kansu 'yan uwan Muhammad Isuhu Bazoum ɗin ƙarfin gwiwa akan gwamnatin tasa, haɗe da gaya masu cewar gwamnatin sa mai sharewa talakawa ko kansu ne, kar su wani damu, kuma ba shi da wani ruwa da wai wani bambanci ko kuma wata al'ada ko kuma wani yare a cikin ƙasarsa, dukkanin kowa ɗaya ne, wanda suke godiya a dangane da saƙon bangajiya a kan sabon shugaban ƙasar Nijar ɗin, Brigadier Abdulrahman Tchiani. Hakika abin ya faranta musu kuma ya masu daɗi, haɗe da bayyana mai buƙatun nasu kuma ya amince masu. To masu sauraron mu ne yau da kullum, duka duka wannan kenan shine rahoton da muke ɗauke da shi a dangane da ziyarar da mai girma shugaban ƙasar Nijar ya kai wa 'yan uwan tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin a cikin ƙasar ta Nijar. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking Jakadiyar Arewa TV, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.